Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kashe jama'a fiye da mutum 100 lokacin da 'yan bindiga suka kai hari wasu ƙauyuka a kwana 2 rak suka kashe mutum 100. Kafin mu kawo kundin wayannan labarai, in wannan ne karanka na farko zuwa wannan channel tamu, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin mu sanar da ku da zarar mun kawo sabon labari. Mai sauraro, ga kanun labaran. A ɗazu ne aka samu wani labari da ya karaɗe kowane lungu da saƙo na kafafen sada zumunta, inda aka kashe sama da mutane 100 a yankin Katsina Ala da ke jihar Benue, kudancin ƙasar Najeriya. Ciyaman ɗin wannan wurare da aka yi wa'annan ta'addancin, ma'ana Katsina Ala, ya fito ya yi magana inda ya bayyana yadda aka kashe sama da mutane 100 a jihar a cikin weekend, wato kwanaki 2 rak, Asabar da kuma Lahadi. Benga ya bayyana cewa 'yan ta'addar sun yi mummunar ɓarna da gawawwaki kawai ake ɗauka a kan titi, yayin da ya ƙara da cewa 'yan fashin suna da yawa, ba da kaɗan suka je ba, kuma sun kashe jama'a kimanin mutane 100 ko kuma fiye da haka. A da dai wannan ta'addancin na 'yan bindiga daɗi, ko kuma na ce 'yan ta'adda, a iyaka arewacin Najeriya kaɗai ya tsaya, amma ga shi yanzu yana neman tafiya kudu. A arewacin Najeriya dai 'yan bindiga ba ƙaramar ta'asa suka yi ba, inda aƙalla a yanzu a arewacin Najeriya kaɗai a cikin watanni 6 sun kashe kimanin kusan mutum 2,000 zuwa 4,000. A da dai jama'ar kudancin ƙasar nan ta Najeriya na ganin abin da ke faruwa da arewacin ƙasar nan na Najeriya, ma'ana arewa, a matsayin wasa ko kuma wani wasan kwaikwayo, inda wasu suke amfani da wannan dama suna cusguna wa arewacin Najeriya da cewa ai nan ne wajen 'yan ta'adda, ake goya musu baya, 'yan arewaci ga baki ɗayansu 'yan ta'adda ne, ba sa warewa, musamman ma Fulani. Sai dai a yanzu su ma abin ya je musu, inda akan sami 'yan ta'adda suna shiga wurare daban-daban, ciki kuwa har da police station ɗinsu da kuma wuraren 'yan sanda da sojoji, suna zuwa suna ƙonewa kuma suna kashe 'yan sanda. A sati 2 da suka wuce kaɗai an kai hare-hare kimanin police station guda 30, inda a nan aka kashe jami'an tsaro da dama, inda aka raunata wasu, wasu kuma aka yi garkuwa da su. An ƙone motoci, an ɓalle police station, an sace makamansu, bindigarsu da kuma harsashensu, an saki masu laifi, sannan kuma police station ɗin a banka mai wuta. Haka ake yi a kudancin ƙasar nan ta Najeriya, kamar yadda 'yan Boko Haram suka fara a arewacin Najeriya. Jama'a da dama har ma da gwamnatin ƙasar nan na zargin cewa 'yan ƙungiyar IPOB su ne ke yin wannan ta'asa wa police station, su ƙone su, su ƙona motocinsu, su sace makamansu, kana saki masu laifi. Ana zargin dai 'yan IPOB ɗin nan su ne ke yin wannan ta'asa ƙarƙashin jagoransu Nnamdi Kanu, wanda ke cewa sai an ba su ƙasarsu an raba Najeriya. Ko a kwana 5 zuwa sati ɗaya da suka wuce, rundunar sojojin Najeriya sun kai harin sumame sansanin 'yan IPOB ɗin, inda a nan suka yi nasara suka kashe kwamandansu. Sai dai a yanzu 'yan ƙungiyar IPOB ɗin sun naɗa sabon kwamanda, shi ma yanzu haka ana nan ana neman shi. Amma sai dai shi shugaban IPOB ɗin, ma'ana jagoransu Nnamdi Kanu kenan, baya ƙasar ma baki ɗaya, saboda da ya dawo za a kama shi. Daga can yake juya su, yake faɗa musu yacce za su tafiyar da al'amuran. Allah ya sa mu dace kuma ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Amin summa amin.